Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, za mu shiga cikin wannan littafi tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Ibrahim, wanda aka sani da Ibu. Za ku dagara na tare da mu, ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Sunan littafin Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, bari mu tsunduma cikin labarin a yanzu gadan-gadan da yardan Allah. Idan kuna so ku shiga a cikin wannan shiri, ku yi ƙoƙari ku je a can inda ake ce ma YouTube, ku rubuta TV Grambe. Shikenan za ku samu shirin Kafar Ka Mai Gida, sai ku danna mana subscribe. A lokacin nan sai ku dangwala mana yatsa. A kowane lokaci idan muka ɗora sabon shiri, za ku same shi kai tsaye da yardan Allah. Bar mu shiga a cikin shirin a yanzu in Allah ya yarda. Jama'a mu, tun da Manu ya shirya daga nan zuwa Libya, bari mu ci gaba akan wannan littafi mu ji inda za mu darje shi a yau. Allah sarki. Yanzu wannan labari ma mu, nan da nan mutane suka ci gaba da ba da haƙuri, amma matar nan take zuba tana tacewa. Wace ce? Mai suna Hajiya Mudai. Ta ce haka kawai don ‘yata ta samu aure sai a sa baƙin ciki a ciki, sannan kuma ka zo kana marin ‘yata, sai ka ce ba ‘yarsa ba, shi mijin da take ma magana. Wannan mace ta fi ƙarfin haka. A zamanin mutane suna bai kamata ba. ‘Yarsa mai suna Salma ta zo tana lallaɓin babanta. Yake cewa Salma ta ce na'am, wannan maganar ba taki bace. A lokacin nan sai take saboda ‘yar da ba tawa ba. A lokacin da Salma ta ji wannan magana sai ta ji kamar an mare ta. Lokacin nan kunnanta suka yi wani zim. Shikenan saboda ‘yar kishiya, dan dai rishin amana, na riƙe ‘yatun tana ƙarama, yanzu shikenan ka zo ka sauya min lamari, shikenan ka kama ‘yarka kai ma ka bi ta. To tun da haka ne, daga yanzu sai yanzu, ni dai da ni da Salma sai dai kallo. A lokacin nan sai take cewa, mama, me kike faɗa ne? Ta ce ni ba mamarki bace, ki je ki nemi uwarki tun dare bai yi miki ba. Na gaji da rufewa, yanzu lokaci yayi na in bayyana. Dan ‘yata ta samu gidan arziki, tana cikin farin ciki, tana jin daɗi, kuke so ku sa ni cikin baƙin ciki har ya shafi yadda na haifa? A lokacin nan sai shi mai suna Alhaji Rabi'u yake cewa, to shin wai wannan maganar da kike yi, ita wannan yar mai suna Sara ta ki ce ke kaɗai a ruwa kika sha? Sai take cewa ko dai yarka ce, yanzu ni ce nike da ƙarfi a wurinta, saboda ni ce ni nema mata abin da take so a rayuwarta ba kai ba. Da haka ko yanzu ka tambaye ta, ta fi sona da kai. A lokacin nan sai take cewa, ka manta suna tafiya nan suna wahala, yau gashi wahala ta ƙare. Da haka mai gida, ka gani ko yanzu yadda take zama ta zamo. A lokacin nan shikenan sai Salma take cewa, baba, da mama ba mama ta bace? Sai ce abin da ta faɗa miki gaskiya ne, mamarki ta haife ki ne ta mutu. Allah ya ji kan Hajiya Zainab mahaifiyanki, dukkansu tare muka je aikin hajji lokacin ina da kuɗi. Ita lokacin nan amarya ce, amma ni adalci ni haɗa ta tare da uwar gida. Mahaifiyanki tana da sabon cikinki, muka je muka yi aikin hajji muka dawo. Bayan haka tafiya ta yi tafiya. A lokacin nan sai ya fara kuka. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Hajiya mu dai ta shiga da ‘yarta cikin ɗaki, ta ce yanzu kin shaida ko da nike miki hannunki mai sanda, kina nuna ƙauna da so a wurin mai suna Salma. Ni ba na san abin da nika yi ba, ba yanzu gashi ta ɓarke ba. Shikenan kowa ya kwashi kashi ne, talaka ya kwashi nashi, shi ko mai kuɗi ya kwashi nashi. Ni kai na bi ɗiyata. A lokacin nan shikenan ita take cewa, mama, da gaske abin da kike faɗa? Ta ce ƙwarai kwa, a ina muke ƙarya ne? Kin ga ba abokiyar soyayyar ki bace, uba kawai kuka haɗa da ita. Na haka ki bar su da ita da mahaifinta, za mu ga wane ne zai roƙo a wurin wani da ni da su. A lokacin nan sai ita mai suna Sara ta ce, ikan mama, gaskiyar ki, ni kai Allah ya kai ni inda zan morewa.
A lokacin nan ta daddaɓe 'yarta, ta ce, "Kinga, ni in ma mun rabu da shi," ga abin da mahaifiyar take faɗa. "Kinga, ki lallaɓa min mijinki in samu wurin zama a can. Ni dai in ina cin kaza ko zabo ko ƙashin nama a cikin miya, hankali zai kwanta." A lokacin nan ta ce, "Mama, ba zabo ko kaza ba, ko talo-talo kike so za ki ci mama. Mijina yana ƙaunata, duk abin da na faɗa masa zai yi." Ai in dai haka ne, shi kenan, mu zuba mu gani wane ne mai nasara. Yanzu abin da ya faru shine Salma ta kai mahaifinta a cikin ɗaki ta zama dishi. La haula wala quwwata illa billah. A cikin wannan labari ma mu. A lokacin nan shikenan Mubarak shine wannan matashin yaron in kuna tune, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki don yin mirɗiya ga yadda aka so da shi. A lokacin nan shikenan sai ya zo a gidan. Ko da ya zo sai iske wannan rikici. Yana zauwa sai ya ga mai suna Sara an zo da mota za a ɗauke ta. Ya ce, "Sara?" Ta ce, "Na'am." "Abinda mahaifiyanki ta yi yayi daidai?" Sai take cewa, "Ka ga Mubarak, wanda kai yake son zama da kai ka zauna da shi, wanda baya son zama da kai ku rabu mana." A lokacin nan sai yake cewa, "Kar fa ki manta Sara, duk wannan badakalar da hannuna a ciki." Sai take cewa, To sai kuma aka yi yaya? A yanzu mai gama ta gama, badakala ta zama ƙarfe. Da haka Mubarak, ka shiga harkokin gabanka." A lokacin nan shikenan Mubarak ya fito daga nan, sai ya zo a fadar da su mai suna Tahiru yake, ko kuma in ce Masalo. Sai ce, "Tahiru, kai ma kana tare da su Masalo ne?" Sai ce, "Na tsaya in sha shayi ne." "Wai kai Mubarak, duk abin da bai gano ka ba sai ka gane shi?" Sai ce, "Ya haƙuri Tahir, ban yi tunanin za ka zauna a nan ba." Sai ce, "Zama nan illa ne?" Sai ce, "A shi ne na zamna." Ya ce, "To kai ba komi da ruwanka ba ne?" A lokacin nan shi kenan sai ce, "Ya haƙuri don Allah, ya haƙuri yaya." A lokacin nan sai ce, "Masalo?" Ya ce, "Na'am." A lokacin nan ce, "Hadi?" Ya ce, "Na'am." Sai Tahir ya ce, "Lalle yau sunan naskinsu ma kake kira." Ya ce, "To ya zan yi, ba ta ɗoro ba ne?" Abin da ya faru a gidan mai suna Alhaji Rabi'u abin tsoro ne. Sai Masalo ce, "To kai wai me same ka kai? Kai duk abin da bai gano ka ba, kai ne mai gidan? Don ta faɗi ba ‘yarta ba ce, uwarta ta mutu, shine wata matsala? Wannan abin ba mata sun gade shi ba tun fil azal? Wane ne ya ce maka akwai matar da za ta iya haƙuri har mutuwarta in ba an yi katari ba?" Sai guda guda ne ce, sai guda guda. Kowace ƙoƙarin take ta gora ma 'yar uwarta ko 'yar ɗiyar ko ɗiyar 'yar uwarta. Ai wannan guri a wurinsu ba sabon abu ba ne. Yau ta faɗa, ni ina ganin ba ta yi laifi ba. Gara tun tafiya ba ta yi tafiya ba, Salma ta san inda dare ya yi mata. A lokacin nan sai yake cewa, "Ijan, amma kuma ai bata kyauta ba." Sai ce, "Ah, to kyautawa, wace maka suna kyautawa ne? Ai masu kyautawa 'yan kaɗan ne daga cikinsu. Ka sani, mutanen duniya da kake gani, tsakanin maza da mata, waɗanda suka san Annabi ya ƙaura, suke jin tsoron Allah, sannan suke bin umarninsa, su 'yan kaɗan ne. A cikin wannan miliyar 7 a duniya, faɗa min mutum miliyar nawa ne wanda suke jin tsoron Allah da bin dokarsa da odarsa? Faɗa min daga cikin mutum miliyan nawa ne, mutum dubu nawa ne? Aha, maɓarnata fa, kaga, shiga harkanka kawai. Allah shi kaɗai ne ya san yadda zai yi da mu. Mu abin duniya ya sha mana kai. Maganar kuɗi, in ji wa, in ji mai suna Hadi. Sai shi Mubarak yake cewa, "Kamar gobe ai ka yi kuɗi." Sai ce, "Wayyo, mafarki kai?" Ya ce, "Ƙwarai kwa, na yi mafarkin kana ƙirga kuɗi ila adadin, sai dai akwai matsala." Sai ce, "Wace irin matsala?" Ya ce, "Na ga kamar ka